Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma agogon Najeriya da Nijar. Ɗaya lambar za a iya tuntuɓar mu tun daga ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Za ka iya tura saƙo, za mu ce ka kira insha Allah. Akwai matsaloli da suka taso na tambayoyi abin da ya shafi ciwon maƙoshi ko kuma ƙurajen maƙoshi, wanda za ka ji maƙoshi yana zafi in za ka haɗiye miyau ko in ka sha za ka sha ruwa. Wannan abubuwa ne wanda suke assasa sa na sanyi. Akwai kuma wanda ƙuraje ne suke fitowa wanda ya zama daji, shine za a ga wani lokaci ya fashe, idan ba a yi sa'a ba ya wuce cikin ciki, sai ga an rasa mutum. So da yawa za ka gani ka ji zafi, ka ji ƙuna. To ga masu fama da ƙurajen maƙoshi ko zafin maƙoshi, a samu ganyen sabara. Malamin ya ce za a iya samun ganyen sabara. Za a iya samun ganyen sabara ɗanye. Idan an samu, sai a riƙa ɗan daddaka shi, sai mutum ya riƙa tauna shi yana haɗiye ruwan. Malamin ya ce bi iznillahi rabbi, wannan ƙuraje da ko kuma ciwon maƙoshi da zafin maƙoshi zai riƙa fita kamar yadda ka san ɗanyen ƙwai, haka mutum zai riƙa fitar da wannan majina ce ta daskare za ta fita. Idan ƙuraje ne kuma a gurin, za su narke su riƙa fita. In Allah ya yarda ba zai zama maka illa a cikin jikinka ba. Idan babu ɗanyen ganyen sabara, sai a samu garin, sai a ɗan sa ruwa kaɗan, sai a ɗan kwaɓa shi, sai mutum ya ɗauke shi ya sa shi a baki yana tattaunawa, yana tsotsa ruwan yana haɗiyewa. Ganyen sabara. Ku je wajen masu sai da ganyayyaki, ku ce su ba ku ganyen sabara. In babu ɗanye, busasshen a daddaka shi, sai a ɗan zuba ruwa, sai a riƙa sa shi a baki ana tsotsa ruwan. Bi iznillahi rabbi za a rabu da wannan ciwon maƙoshi ko zafin maƙoshi ko ƙurajen maƙoshi. Muna fatan za ku gwada. Idan kun gwada kun ga yayi, ku sanar da al'umma annabi su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.